Shirye-shiryen rantsuwa ya yi nisa wajen karɓar mulki a wajen sabon gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, waɗanda Allah su ya ciyas daga cikin wannan sabuwar gwamnati za a kafa a jihar Kano. Allah ya raba mu da masifar mulkin Ganduje da Gandujiya. Shiri ya yi nisa tuni. Kwamitin karɓar mulki na kowace ɓangare, ma'aikatu da shauran gurare na jihar Kano, 'yan kwamiti sun dukufa suna ta zakulo abubuwa masu mahimmanci da barna da tafka-tafkar da aka yi. Tuni abubuwa sun yi nisa. Su kuma wannan mutane har yanzu mafarkin su nuna musu ike yi ma su ba su faɗi a zaɓe ba. Mafarkin su nuna musu ike yi ma su kamar ma ba za a rantsar ba. To tuni na gaba ya gaba, na baya sai labari. Mutanen Kano ba abin da za mu ce da su sai godiya. Yanzu idan kana neman farar shadda a garin nan saboda ɗoki da kagara ko farin yadi, wato sai ka tafi Katsina ko Kaduna ko Zaria, saboda mutane tuni sun yi nisa wajen saye-saye. Duk da gahi ba a daɗe da gama bikin sallah ba, amma an sai yadi a ko ina iki.
To amma Honorable Sunusi Siraja, abun kallo wata sanarwa da aka ga ta fita yanzu daga kwamitin karɓar mulki ƙarƙashin jagorancin Dr. Sanata Abdullahi Baffa Bichi, wacce take nuni da cewa ƙofa a buɗe take ga al'ummar jihar Kano waɗanda suka san guraren da aka yi wata barna da su kawo musu a rubuce ko kuma su turo musu domin dai zakulo badakalar da suke kallon an yi. Me hakan yake nufi kenan?
Gaskiya ne. To ai wayannan mutane sun haɗi, amma ba su yadda sun haɗu ba. Sun mai da kayan gwamnati kaman kayan babarsu, babar tasu ma ya zama kaman ita kaɗai ta haifa a duniya. Yau an waye gari a water board injina ake ta ɗiba, ana yi trailer trailer, ana kwashewa ana sayarwa. Bayan barnar da suka yi ta sai da pipe pipe na ruwa waɗanda lokacin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso iso su dan wadata garin nan da ruwa, an binne wasu, wasu ma ba binne ba. Waɗanda aka binne din ma duk sun bi sun tone suna sayarwa. Su suna zaton gwamnati tana da sirri. Gwamnati ba ta da sirri. Wanda kake aikin da yi kake zaton zai rufa ma asiri, ba zai rufa ma ba, domin shi ma da bukatarsa ko abin da ake shi ma dan kishin ƙasa ne, mai kishin jihar Kano ne, mai kishin ci gaban Kano ne. To wa'annan abubuwa da suke yi, sun bi duk filin makaranta, filin makabarta, filin masallaci, duk wani fili na hukuma sun bi sun sai da shi. Sannan sun shiga kayayyaki irin su gamen sukul ɗin nan, kayayyaki da aka yi na biliyoyin kuɗi don a koyar da sana'a ga 'ya'yan talakawa a ƙasa da lokal gamman baki ɗaya, duk sun bi sun kwashe sun sai da shi. Motoci da babura waɗanda aka kawo daga ƙasashen waje a ma'aikatar ilimi, irin su SUBEB ɗin nan, irin su Teachers Board da shauran gurare, duk sun shiga sun je sun kwashe, wasu ma sun kai gidajensu. Filaye komai kankanta, kana ganin fa yanzu a sirro ake cewa ya saiwa da yarsa wani guri, ta zo tana a fita a rushe. To abin da ya rage musu kawai shi ya baiwa kansa gidan gwamnati ko kuma ya bawa bargazal gidan gwamnati, a cikin 'ya'yan kuma ya ba wani gidan Murtala. Wannan abin da ya rage musu kenan. Su gani suke abin da suka yi za su tsira, abin da suka yi ba za su tsira ba. Ina son in gaya maka, Abdullahi Umar Ganduje shine mutumin da kansil ɗinsa na farko bakin wani guri da aka ce an ba mu na rumfa a Kem, aka zo kansil ɗinsa na farko an rantsar da shi Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, ibi duk irbokin filayenmu. Kansil ɗinsa na farko. To shi da i haka ina zaton shi ba za a yi ba.
Wannan shi yake nuna cewar kenan abin da ake zargin za ku dawo da wasu guraren da ake ganin an mallakar da su domin ci gaban gine-gine, zargin kenan zai tabbata na rushe-rushe da abubuwan da ake cewa za
To shi ba daɗi. Ai mutane ma da suka zaɓi Abba Kabir Yusuf da Kwamar Aminu Abdulsalamu dan a zo a gyara barnar da aka yi ne. Ai idan baka yi rushe-rushe ba, ai baka yi komai ba a ciki, baka sauke nauyin da mutane suka dora ma ba.